Wani da wance, shedan don murna sai sauka kujeran shi, ya cire crown ɗin shi, ya samu wannan da ya kashe, saboda baya san sunnan ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. With that you can see, saboda sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi kyau shine society yake kyau. Shi kuma ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnan shi ne aure, so baya so aure a zauna a ce za a gyara aure, baya so wannan. Kullun shine ke ba mutane damuwa. Mun gane wannan? So idan aka yi irin wannan, ya zo kuma aka gama irin wannan, by the time aka yi wannan, ke kin san ana bibiyan ki ne saboda auren ki lalace. So sai Annabi ya ja mana hankali, ya ce in za a yi aure, a aure namiji wanda yake da addini da ɗabi'u. Idan ba a yi auren na akan wannan ba, za a ja cuta babbar da fasadi a doron ƙasa. So that means majority auren da yake samun problem ba bi hanyar Allah ba ne. Muna ganewa daga neman auren, muna ganewa daga zaman auren, daga shigan auren da komi, events da everything yana cikin wanda ya contribute na auren. We don't know that. Gani muke idan ba a yi miki event an yi rawan kai a ciki ba, akwai matsala. Ba ma so mu kaskanta da kanmu mu yi event irin na musulunci, ba ma so mu yi, ba ma so mu yi. We want to borrow culture. Kullum we borrow culture. Gani muke wannan shine wayewa. Shi kuma shedan yana using wannan event din, ya using rundunar shedan ya spoiling din auren, masifa da bala'i ya shiga auren. Annabi sai ya gaya mana in an yi aure, ango da amarya za su je su yi alwala. Saboda masifa na shedan da bala'i na shedan, Annabi sai ya tare da addu'a da azkarai, sai ya ce ango ya riƙe goshin amarya yayi wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Sai an riƙe tukunna yayi mata. Idan har tana za su yi sallah raka'a biyu biyu tare, in ba su yi ba, to shi mijin sai sallah, sai riƙe goshinta, sai ya addu'a. Idan ba a sami aka yi wannan, in zai zo saduwa da ita, sai ya ce a bedsheet din da ake karkada gado, misali bedsheet, sai a juye shi, bai bai ake sawa, sai a yi bismillah. Mun san kaman za je a sallan roƙon kisfur na roƙon wanda ake sa riga bai bai na roƙon wani ko na roƙon wani sallar roƙon mun sana sa riga bai bai ko. To haka shi wannan bai bai din, idan an zo gado da zaki karkade, haka zaki bismillah ki karkade shi so uku, saboda shedan yana kwance still fa, yana bin auren fa, auren yake bi. Idan kika kwanta a gadon haka, sai ki dinga ganin mijinki yana canza kala, ki dinga gani, sai ki ga masifa ya kada sauta, saboda yana watsa masifa ne akan gadon. Mun gane wannan? Sai ya karantar da mu in an zo zaki kwanta, ki yi alwala kafin ki kwanta da daddare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu azkar still, saboda akwai miyagu masu bin dare wanda suke amfani da shedanu suke bata aure. Haka ne za a zo a sadu, saduwan ma still Annabi bai bari ba. Sai ya ce in za ku sadu, ku ce Allahumma jannibna shaytan wa jannibna shaytan ma razaqtana. Kin ga karara, Allah ka nisantar da shaytan idan har an samu su karuwa a wannan auratayyar. Kun gane? Before that, idan ba haka ba, shaidan yana yawo a jikin mutum kamar yadda ruwa yake bin jikin jini yake gudu a jikin mutum. So idan baki addu'a ba ko miji bai ba, in aka zo aka sadu da ke, sai ya sa gurbataccen wani maniyi muni a jiki wanda yaro zai lalace tun daga ciki, yaro ya zama annoba. Mun gane wannan? So idan miji ba mai addini ba ne, ba samu matsala ba? Don Allah, ba samu matsala ba? To in aka zo bincike, abin da priority da muke ɗauka shine in za a aure miji, sai a ce a ina yake aiki. Wallahi majority priority mu kenan, a ina yake aiki. Mun define mu Hausa Fulani muna da problem da muka, kun ga ko, I'm sorry to say, let me use this word, kun ga kullum in za a yi wa'azi ana ce Hausa Fulani. Kun samu dai sake nuna mana yatsa. Wallahi saboda da Hausa Fulani, matan Hausa Fulani a ɗaɗɗu ne. Na rantse muku da Allah, da the whole arewa, the whole arewa, ku faɗa ku sake faɗa, ba a kai ko ce Najeriya ma, ba mata kamar matan Hausa Fulani. Mu ne zina yayi karanci a arewa, mu ne respect is of high grade a arewa, mu ne mace take da daraja a arewa, take da kima a arewa. Duk yadda ake mana a arewa is different from any other place da kika sani a Najeriya. Amma mu waye gari yanzu mu ne mun mai da kanmu maza, mun mai da kanmu ɗan iska. Now just take an example of wannan TikToking da ake yi yanzu. Ki je TikTok, ki je ki ga ƴaƴan Hausa abin da suke, wallahi Inyamurai ba sa yi. They use TikTok in the proper sense of itself, TikTok, to get money out of it, to get knowledge out of it. Su zo suna content, su zama content creators in the real sense of content creator. Ko ba ka ba ne? Amma we don't do that. Mu we don't do it. Amma in kike da karan kanki, sai ki ce yanzu wannan musulma ce yar arewa, sai miki wani iri. Baya mana. To wannan shine problem din kawai da muke encountering. An je za a je a nemi, zaki zo ki je ki samu, ke kina so yanzu kar a ce yanzu in an ce ki sa hijabi misali ki fita, zaki ga ai hijabin nan ni wallahi zafi ya dame ni, yayi kaza kaza. Da zafin kabari da zafin hijabi, wanne ne yafi?
Tsakani da Allah, mu tsoron Allah. Za a je fa a sa mutum a cikin kabari ne fa. In aka saki a kabari fa, dukkan al'amarin duniya kin bar shi. Kabari fa siriri ne, za a matsa kabarin nan fa. Wallahi bala'in da yake kabari yana da yawa. Kuma Munkar da Nakir idan suka zo, ba a kwance suke tambayar mutum ba, zama za su yi da mutum, a zaunar da shi a inda kabarin yake a takure. Ga su abun tsoro, an ce colors wani blue, wani waye, barkatai, ba su da kyan gani. Haka suke da abun tsoro wayannan mala'iku, yadda za su razana ki, ki gane cewa Allah yana nan. Su kuma la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Kuma shi mutuwa babu ruwan shi da ke yau aka daura miki aure, babu ruwan shi da cewa aihuwa zaki, babu ruwan shi da kina tafiya a hanya, babu ruwan shi da kina kwanci, ba abin da ya damu mutuwa. In this Bauchi of recent, a nan wannan hotel din Halaliyan nan, a Halaliyan nan wani mutum da dai da family shi da komansa ya mutu a Halaliya, ya kai budurwa. Wallahi tallahi ya kai budurwa a wurin ya mutu. Wannan one of the cases kenan a garin nan, ya fi uku ko huɗu wanda ni Juwairiya na sani. Kina gani kaman ke ba za ki mutu ba, ni ba zan mutu ba. So waɗannan abubuwan dole mu zama ko muna gyara su ga baki da idan ba mu gyara ba, kina tunanin mutuwa ko, wallahi tallahi zai taimake ki. Zaki san duk abin da zaki idan mutum da ki cuce wani, ki bari ki a cuce ki. Da ki cuce wani, wallahi ki bari a cuce ki. Muna ganewa? Now idan kika zo an yi duka waɗannan addu'o'in an gama, zaki zo ki san me mijinki ya fi so a abinci. Amfani ilimin ki kenan. Me yake so a abinci a familin su? Wa ya fi so dukansu a familin su? Wa ya fi so? Maman shi ne, baban shi ne, yayu yarsa ne, waye waye? Sai ke ma ki pushing kanki to that family, ki ga me ake yi. Idan kin tashi da safe, ki tabbatar da mijinki mai sallah ne. Na rantse muku da Allah, idan kika je kika aure miji da baya sallah, bai san kan ibada ba, you are in trouble. Problem din da muke shine, ai yana aiki a NNPC, yana aiki a Chevron, ai oga ne a CBN, ai business kaza kaza ne, yana zuwa kaza. Kuɗin ma ba mu damu ba ko halal ne ko haram ne, it's part of the thing, because mun kina son kawai a ganki da gwalagwalai, a ganki da haɗaɗɗiyar moto, a ganki da kaza kaza. Wallahi akwai ranar biyan kin dillanci. Wannan haramun da ake ciki, you make sure duk auren da zaki, ki tabbatar ki find out. Kina ko baki tara sani ga Allah ba, amma make sure you find out cewa abin da mijinki yake ciyar da ke, wallahi yana ciyar da ke halal ne, because that is where the problem lies. Idan yana ciyar da ke haramu, akwai matsala. Cikin problem da ake samu yanzu, misali, let me just give you this example. Ana zaune wata rana, akwai wani yaro wata rana da ya taɓa ɗaukan dabino, let's say ya ɗauki takalmin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a majalisi, sai ya ɗauki takalmi sai ya wurga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi fa, sai yayi kamar harbi a cikin majalisin Annabi. Sahabbai suka damu, aka fara cewa yanzu me haka, waye wannan, kaza kaza kaza. Sai Annabi ya ba su labari, ya ce wannan yaron da kuka gani ya wurga wannan takalmin, ya ce wata rana baban shi lokacin bai yi cikinsa ba, ya bi wani gona, sai ga dabinai, sai ga dabino ɗaya ya faɗi, dabino ɗaya ya faɗi, sai ya ɗauki wannan dabinon ya ci, bai tambaye mai gona ba, bai tambaye izini ba, sai dabino ɗaya fa. Sai ya tafi da wannan maniyin da ya ci, ya je sadu da matan shi. Wannan ne ya sa yaron nan ya zama wowo, saboda an ciyar da shi haram. Sayyidina Abubakar wata rana yana amirin muminin, yana zaune akan kujerar mulkinsa. Ana zaune wata rana kawai sai ya ce ma, yana ce ma bawan shi da ya yanta ya je kama shi, yake kama shi abinci every day. In ya kama shi abincin fa every day yana kawa, sai ya tambaye shi, wannan abincin daga ina ka samu? Sai ya mishi bayani, na aiki kaza da kaza. In ya tabbatar halal ne, sai ya karɓa, sai ya ci every day. Ranar sai aka samu jarabawa, ya kawo mishi abinci, sai bai tambaye shi ba. Shi bawan was surprise, ya gama cin abincin sai ce masa, ya amirul mumini, yau baka tambaye ni ba ina na samo abincin nan. Sai ya ce wallahi na manta, amma yanzu na tambaye ka, ina ka samu? Sai ya ce masa, lokacin da baka yanta ni ba, na taba aiki a lokacin, na yi aikin bokanci. Da na yi aikin bokanci ba su biya ni ba lokacin aikin ya ce, amma ba su biya ni lokacin ba, shine yanzu suka biya ni. Sai ce shine yanzu suka biya ni. Shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa hannu a bakin shi fara kwakule mai, amma yake kwakulewa har sai da ya sauka yana a masa. Suka ce ai yanzu abin ya fita. Ya ce idan last loman da yake cikin shi zai fita ya mutu, gwara ya mutu da ya ci haram. Mata magabata idan suna aure a wurin mazajensu, idan an ce musu misali mijinki zai fita aiki, let it be part of you, zai fita aiki, ah sweetheart, Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah Ubangiji ya baka halal, Ubangiji ya baka ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ka san fa mutum zai iya haƙuri da yunwa na duniya, amma wallahi mutum ba zai iya haƙuri da azaban jahannama ba. Allah ya baka halal.
Ko wannan kika haka mata magabata suke yi, because halal is important. Lokacin da kika samu, wallahi sai kiga ko Allah yana tsare ki, Allah yana buɗa muku, Allah yana kare ku. Ko da yaya ne ki ci, be proud of it cewa mijinki yana ciyar da ke halal ne. Mu duba lokacin Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, zai fita da daddare, zai dinga zagawa yana jin meye ne mutane suke korafi a kansa, yana zazzagawa. Ranar ya fita yana zagawa, yana zagawa da daddare, kawai sai ya ji wata mata tana cewa yarta, "Ki ɗauki ruwa ki ƙara a nonon nan mu yi gishu." Sai ta ce, "Ah mama, baki san cewa Sayyidina Umar ya hana wannan abu?" Ki dalla, Sayyidina Umar yana nan ne? Sayyidina Umar ai baya nan, ki haɗa mana kawai, zaki haɗa mana. Sai ta ce, "Idan Sayyidina Umar baya nan, ubangijin Sayyidina Umar yana nan." Wannan yasa Sayyidina Umar ya tikin gidan. Gobe da safe ya sake dawa. Dan Sayyidina Umar ne ya aure ta. Saboda me? Saboda tsoron Allah. Ashe tsoron Allah yana ba wa mutum miji. Ashe tsoron Allah yana baka, wallahi yana baka, yana baka miji. Yanzu ba muna faɗa ba, bazawara idan ta fita daga aure, bazawara idan sai ki gani in tana sa niqabi, ni an tambaye ni questions ya fi a ƙirga. In tana sa niqabi sai ki ta ce, "Ni malama ban to bara a gane ni bazawara ba ne, bari in cire niqabin nan." Kuma duk yadda kika idan baki da aure, ikon Allah ne. Yanzu misali, wata tana gaya mata ce wata rana suna ta ce, "Malama Juriya, gaskiya ne." Ta ce min aure na ya mutu, muna tafiya da wasu su biyar, su biyar, dukkan hudun matan aure ne, ita ne ba ta aure. Da mutumin ya fakin mota ya tsaya, sai ya gaishe, sai ce, "Da Allah ku kira mun wancan." Sai ya nuna bazawaran. Ikon Allah ne. Wannan tana cikin gidanta, wallahi neighbors ina ne, tana cikin gidanta, tana 400 level a ATBU lokacin. Ni kullum ina misali da ita, a wannan ne nake ganin ikon Allah. 400 level, ba taba saurayi ba. Brother ta yana aiki a NNPC. Suna Port Harcourt lokacin, suka zo Abuja, ya ɗauko mota daga Abuja za su zo, zai sauke shi zai wuce Kano. Suka zo, da suka zo ranan ya ce ta ce ba da sabon suka yi sammako, ya ce idan ya zo kawai, ya ce kawai tunda Kano awa 3 ne, kawai zai wuce Kano. Suna zuwa, sai ya zo ya ji wannan yarinyar tana karatun Qur'ani a ɗaki, tana gira a ɗaki. Kawai sai ya zauna, sai ya ce wa brother ta ɗin, friend ɗin shi, ya ce, "Kai, ni ina gani fa kanan nan ma ina ga kawai sai gobe." Ke ce yanda ka damu ka je Kano nan? Sai ce, "Kada Allah ba shi, kawai sai gobe, shi ya san me yake so." Da aka zo za aka ta gama karatu, za a kawo musu abinci, aka ba ta kawo. Sai ce mata, "Ke ne wanda kike karatun Qur'ani?" Sai ta yi dariya, "Eh, ni ne yaya." Sai, "Ah, yaya dai, kaza kaza, yanzu a ina kike makarantar ATBU, kina wani level?" 3 or 400 level lokacin. "A izin ki nawa?" Ta ce mun wuce izu 40, kaza kaza kaza. Sai ya gaya wa dan friend din, sai ce, "Ka san da na san ka, idan ni dan iska ne ka sani, amma in ba a mata miji ba ina ciki." Da aka zo aurenta, wallahi allura plate haka ba a mata ba, sai ya tafi ta komai, ya furnish gidan, everything ya furnish gidan. Yau tana nan ta ga ta haddace Qur'ani, ƴaƴansu uku, tana NNPC, tana Abuja, ta gama tana nan, kuma ga mijin aure. Neman ta yawo ta yi ta samu. Does that mean dole sai kin je kawai kin baza kanki a gaban samari, kina tafiya kina karkara, kina kamar macijiya tukuna before Allah zai baki miji? Does that mean cewa in zaki samu miji, an yi auren ki, sai kin fita tsirara tukuna to tell the whole world cewa kina jin daɗi? Wannan izgili ne wa Allah. Abin da ya kamata ki gyara kenan. Sallah idan zaki, ki tabbatar da kina ba wa sallah hakkinsa. Kina ganewa? A sallah kawai, wallahi billahi, idan baki sallah daidai, wannan kawai ya isa mutum masifa na duniya da lahira. Sallah shine farkon abin da za a fara tambayar mutum a ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum baya sallah yanda ake sallah, yanda hakkokin sallah yake, yanda ya kamata a bayar da sallah, baki ba da sallah ba, an ce abubuwa guda 15 suna faruwa da mutum. Guda shida kafin mutum ya mutu a duniya, guda uku yayin mutuwa, guda uku a cikin kabari, guda uku yayin tada kai. Idan muka hada muna da 6333, ya ba mu nawa? 15. Ko ba ka ba ne? 6 a duniya, 3 a yayin mutuwa, 3 a kabari, 3 a tashin kiyama, ya ba mu nawa? 15. Now let's listen to it. Guda shida da wannan zai affecting ɗinki din a duniya. Na farko, za a cire albarka a rayuwanki karkaf. Duk albarkan da yake rayuwarki za a cire shi. Ba fa ba ke musulma ba ne ba fa, kina fa sallah. Muna da situation like that. Let me just go back a little bit. A tertiary institution, yaran mu musulmai masu tarbiyya wanda iyayensu suka tsayu a kansu saboda a ba su ilimi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Neman ilimi farilla ne akan maza da mata. An miki wannan fighting din, sai ki je hostel kina wanka tsirara. Ki tsaya tsirara, haihuwar uwarki, babu kunya, kina wanka. Ke ce wanda ake yi hot babes din jami'a, masu zuwa a ɗauke ku a mota a tafi, ki je ki zinan ki, ki wataya, ki dawo ki abin da ke ga dama.
To albarka, Allah zai kwashe albarka a rayuwarki kwata-kwata idan ba kya sallah. Ɗaya kenan. Ba fa ba kya sallah ba ne kwata-kwata fa. Mun san abin da ya raba musulmi da wanda ba musulmi me? Mun sani. Mun sani ba sallah ba ne. To ba fa ba kya sallah ba ne, kina wasa da sallah ake magana. Wasa da sallah ne kike magana. Good. Idan aka zo abu na biyu, sai aka ce duk abin da zaki sa hannu a ciki, yanzu misali idan kina business ko kina makaranta ko kina wa ai kina Allah ya sa min albarka a cikin karatun nan, ba kina roƙa ba, to duk abin da zaki sa hannu a ciki shi ma ba shi da albarka. Abu na uku, duk wani halitta da kika sani na mutum da aljan, dabba da komi zai washe ki duka. Sai kiga kyanwa baya cizo, amma kyanwa sai ya fara binki, zai ki fara tsoro. Muna ganewa? Abu na biyar shine duk abin da zaki na ibada, duk abin da zaki na ibada Allah ba zai karɓa ba. Idan kina wulaƙanta, kake ɗauka kina wulaƙanta sallah, zaki sadaka za a karɓa, zaki zakka za a karɓa, zaki aikin hajji, duka ba za a karɓa ba. Duka ba a karɓa. Abin da ya biyo ba shine idan har yanzu gashi na mun haɗu a forum nan, a nan dukkan mu da muke zaune, dukkan mu babu wanda ya san waye waye. Allah mahalicci mu shine ya san waye. Shine ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi wani a gaban Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. A cikin mun nan akwai wata da ba mu santa ba, ita ma bata san kanta ba. Idan za mu yi addu'a ta daga hannu saboda ita, sai Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. To ke baki da wannan gurbi a cikin wannan addu'a, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba ma kwata kwata ma ba za a karɓa ba. So baki asara ba. So ashe most at times za ki ga mace a gidan aurenta, ashe tana samun problems a gidan aurenta, ta binciki ibadarta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi a kowane rana yana istighfari, yana istighfari. Wani hadisi ya ce 70, wani ya ce 60. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa yana sallah da daddare har kafan shi sai ya kumbura. Ta ce ba an yafe maka abin da ya wuce da abin da zai zo ba? Ya ce ashe ni ba zan zama bawa mai godiya ba? Godiya wa Allah ne wannan ba. Godiya wa Allah. Sallan dare, wannan extra sallan yake yi na dare, amma mu muna zaune a zahar da la'asar din ma ba ma yi, na filfilin ma da zai dora ba za mu yi rawatib ba, ba ma yi. Mun gane wannan? So abu na biyu shine idan mutum ya zo mutuwa, wayannan guda uku, zai mutu wulakantacce, zai mutu wulakantacce, zai mutu mai tsananin jin yunwa, zai mutu mai tsananin jin kishin ruwa. Abin da zai faru da shi a kabari, kabari idan an zo an kawo gawa, yanzu misali idan mutum ya kwanta ya mutu, mun san cewa wannan jikin yanzu shine muke communicating. Spiritual aspect of it, nobody knows inda rai yake. Allah kaɗai mahalicin mu shine kaɗai ya san inda rai yake. Da mala'ikan ɗaukar rai da Allah yake tura shi ya je ya ɗaukar rai inda ya nuna mishi ya je ya ɗauki rai inda yake. Haka ne? Yanzu idan yanzu a ce misali na suma, wataƙila a suma na da na yi, wataƙila zan dinga connect da wasu abubuwa a suman, amma dai ku ba za ku sani because I communicate with jiki. Idan mutum ya kwanta ya mutu, ran da mutum ya kwanta ya mutu yana ganin komai. Na kwanta yanzu na mutu a nan gurin, ina ganin komai abin da kuke yi. In daga jikina, gangan jikin babu, ba zan iya ba. To idan an kai mutum za a binne shi, ba a sa shi a kabari ba, yana ganin duk abin da ake yi. Yana wannan wurin, kabari zai yi magana da shi. Kabari wanda muke gani, muna gani kamar a ce wai ƙasa is non living thing, non living thing. Ko wannan karfan zai shaida ranar gobe kiyama because it is being made from a living thing. Ba daga auduga aka yi wannan ba? Auduga ba a gona ke, is a living thing. Karfe daga living thing ne. Dukkan waɗannan abubuwan za su yi shaida, hatta fanka sai ya shaida kanka. Sai an tambaye ka ni'iman nan da ka samu na fankan nan, ta ya kai ka same shi, ta ya ni'iman, sai an tambaye ka. An kawo ki bakin kabari, kabari zai magana. Ni dai ki duba da kyau, babu komai a cikin kabarin nan sai abin da kika zo da shi. Babu komai a cikin kabarin nan. Wannan kabarin da ke gani, duk abin da ke gani a cikin kabari, abin da kika zo da shi ne. Ba filo, ba matras, ba tabarma, ba kaya, ba maciji, ba kunama, ba tsaka, ba komai. Haka za a zo ana ta kuka, a ɗauke ki a kwantar da ke a kabarin nan. Idan aka kwantar da ke a kabari, za a mai da ƙasa, za a rufe ba, za a zo waɗanda zai tafi, last person da takalmin shi kina ji ya tafi, yana ɗaukewa. To mun kan da nake su kuma za su zo da gudun fanfalaki daga ƙasa. Idan za su zo, ba na faɗa ɗazun ba, za su zaunar da mutum a wannan wurin, za su tambaye mutum duk tambayoyin kabari. Idan ba za ki iya ba, idan ya zo tambaya, su ya tambaya, suka tambaya ba iya ba, a lokacin za su ɗebi garwashin wuta su shimfiɗa a kabarin, su buɗe hanyar jahannama yana shigowa. Za a kawo wata macijiya, sunan macijiyar Shajja'ul Aqar, gwana wajen harbi. Tana da faracuna saɓanin macijiyar duniya. Farcenta ɗaya kamar fitowar alfiji zuwa faɗuwar rana. Tana magana da mamaci da guduma a hannunta, muryarta kamar muryar tsawa, tana cewa suna na Shajja'ul Aqarau, Allah ya aiko ni in wulaƙanta ki kamar yadda kike wulaƙanta sallar azahar zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa sallar asuba. Za ta ɗauki wannan gudumar, za ta Nana wa mamaci a kai, zai shiga ƙasa misalin zira'i 70, ya sake fitowa, a sake gane wannan azaban. Wuta na ci dare da rana. Za a zo bayan mun san da Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, ko Allah ce wal nabluukum bi sharri wal khair, ko ya ce wa ilaina turja'un. Kowane rai zai ɗanɗana mutuwa, ya ce sa'an nan za mu jarabce ku da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne, sa'an nan wurin mu za ku dawo, inji Allah. Wannan da ake magana, lokacin da aka zo za a yi busa, yanzu mala'ika mai busa, abin busa yana bakinsa, yana jiran a yi umarni. Idan aka yi busa, duk position ɗin da ke haka zaki faɗi a wannan wurin. Idan aka faɗi, za a zo ne, za a zo duniyar da babu kowa, za a rage mala'ikan mutuwa, mala'ika Jibrilu da mala'ika mai busa ƙaho, su ne ba sa tafiya a busan farko. Allah subhanahu wataala zai ce mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauki ran mala'ika mai busa ƙaho da ran mala'ika Jibrilu, su ma za su tafi. Sai ya rage Allah subhanahu wataala da mala'ikan ɗaukar rai, ce kai ma yau ka ɗauki ranka. A lokacin da yake cewa da ya san haka ɗaukar rai yake, da ya sassauta bai. Duka za a kwanta, babu mutum, babu aljan, babu mala'ika, babu dabbobi, babu itatuwa, babu komai. A lokacin Allah zai yi wa kansa kirari yana lamanil mulkul yau. Allah zai ce lillahi wahidul qahhar. Za a yi zaman barzahu aƙalla ba a ƙasar ba da shekaru 500. Shekaru 500 za a zo a yi busa da za a fita daga cikin kabari. Kamar me? Kamar what you call it, a fita kamar shige. Yanzu tsakaninmu da rana kilomita ce 100 miliyan 100 da kusan 30 da wani abu. Za a sauko da ita kamu ɗaya. Za a yi tsayuwa a babban yatsa shekaru 40. Za a zo ana tsaye, azaba ta yi azaba, ana tsaye haka Allah zai rabu da mu ya ban mu fa wannan 40 years ɗin muna tsaye. A wannan lokacin wanda yake shan wannan azaban a cikin kabari, muna ganewa idan an taso shi ba za a yi busa ba, ba zai iya fita daga kabarin ba. Za a turo mala'ika zai zo da chain ɗin gidan wuta. An ce hook ɗin chain, kowane hook ɗin chain ɗaya, da za a sake hook ɗin chain ɗaya ya faɗi, da ya halaka duniya da abin da yake cikinta. Mala'ikan zai zo zai wurga shi cikin kabari, zai shiga bakin mamaci, zai fito ta dubura, zai ja shi a ƙasa da fuskar shi har filin kiyama. Hadisai da dama sun zo na sun nuna za a yi tashin kiyama a Palestine. Idan aka je haka za a naɗa wannan ƙasa kamar tabarma, a naɗa sama haka za a yi, a sauko za a tura mala'iku, mala'iku kusan 4 billion, more than 4 billion. Domin jahannama yana da pillars 70,000, kowane fila 70,000, mala'iku 70,000 ne suke riƙe da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce so ɗaya kacal a rayuwarsa, so biyu ya ce taɓa ganin mala'ika Jibril a siffar mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a ganin sa da shi na farko, mala'ika Jibrilu ya ce ya ga shi yana da fuffuke guda 600. Fuka-fukin shi ɗaya da ya ɗauka ya rufe sai da ya zama to baya ganin sararin sammai duka. Amma wata rana ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi izini, yana so ya zagaye al'arshi. Ya ce ya mishi izini ya zagaye al'arshi. Ya je bai kai ko ina bai 70 years. Mun san cewa shekarun duniya 1000 shine yinin sama guda ɗaya. Yinin sama shine shekarun duniya 1000. Ya zagaye bai kai ko ina ba ya suma. Inda ya suma kawai sai ya ga wani abu a wurin kaman kiyashi. Mala'ika Jibril ya suma, shi mala'ikan da yake tsaron wurin sai ga wani abu kaman kiyashi, kaman ant. Sai ce me wannan? Tun da yake tsare a wurin bai taba ganin wani abu mai suna mai rai a wurin ba. Sai haka sai ga abin yana motsi, ya ce kai waye? Ce ni ne mala'ika Jibrilu. Ku dubi saboda tsabaragen kankantarsa bai gane mala'ika Jibrilu ba ne. Hadisin yana cewa da mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika suna hancin wani mala'ika ne. Wayannan su ne mala'iku, babu wanda ya san adadin su sai Allah. Now idan aka zo a wannan yanayin haka za a zo a yi za a ɗauko jahannama yana motsi, wannan yana ja, suna ja, mala'iku sun kasa ɗauko jahannama, yayi fushi, haka za a sashi a shimfiɗa sirari. A ranan amana zai karɓi haƙƙinsa, a ranan zumunci zai karɓi haƙƙinsa. Yana nan zumunci da amana, ɗaya na hannun dama, ɗaya na hannun hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsallake ya je ya zauna a can yana tunanin al'ummarsa. Lokacin da za a yi taku a je wannan, za a je filin jahannama, filin kiyama, ana taku, wannan wuraren alwalan da muke yin nan su ne haske, su ne torchlight. Kina tafiya da su, kina tafiya, kina wayanda su ba mummunai ba suna amfani da hasken wayanda mummunai ne. Ana zuwa sai a rufe, A ɗauke wutansu, a rufe, ba sa gani, mummunai su wuce. Haka za a zo. To idan ba kya ibada, haka za a zo a samu ana tada ki lokacin, sai a rubuta a fuskan ki wanda Allah yake fushi da ki. Haka za a rubuta ɓoro ɓoro, kowa na gani. An karɓa takardu, an je an kai. A lokacin idan aka gama ko, of course kin sani kawai sakamakon ki jahannama, saboda tsabaragen ba kya sallah akan lokaci. To wannan idan ka san irin wannan ana counseling da irin wayannan, ai ba za ka yadda ka ɗauki namijin da baya sallah ba. Ba za ki yadda ki ɗauki namijin da baya sallah ba. Ba za ki yadda ki je ki zauna ki ce wai ke 24/7 soyayya ne za a je ba za san me ake yi ba. That is one. Two, mijin da za ki ɗauka, kar ki bari a yi mu'amala a with this thing ne. Kulli yau in zan yi lecture sai a riƙa cewa Malama Juwaira na maganan batsa, maganan batsa. In wannan ne maganan batsa ya zame mana dole. We cannot continue like this a society nan. Mu zauna kullum ana nuna ma Hausa Fulani yatsa, abin da ya kamata 'ya'yanmu su sani ba shi suke sani ba. Kullum ba za su sani ba. Wanda ta yi aure ba ta sani ba. A nan Misau, Misau ne ko I think one of the, ko Misau ne Uso, wata yarinya aka yi aurenta. An yi aurenta, abin da ta sani shine aka barta a cikin shine idan namiji ya taba ta iskanci ne, kashe shi ta yi. Mun je prisons, mun je mun same ta, ta ce saboda ni ba yar iska ba ne. Confidently take, kuma ba fault ɗinta ba ne, fault in parents ɗin da were supposed to tell her za a aurar da ita cewa ba iskanci ba ne, yanzu ya biya sadakin ki. Wannan bai kamata a gaya wa yara ba? Ya kamata a gaya musu. Nobody will tell you. Muna ganewa? Now za a tafi. Haramun ne, haramun ne. Allah ya ce mana inna sama'a wal basar wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Inna sama wal basar wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa, dukkan su abin tambaya ne a wurin Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan? Now, ganin blue film haramun ne kaɗan. Ganin blue film haramun ne kaɗan, ba mai aure ba, ba gar mara aure ba, because most of times irin mazan da muke aura, sai ya ce miki yana koyan styles ne a cikin blue film, ya zaunar da ke ku ta kallon haramun, a ɗauki ciki a wannan yanayin, a haifi 'ya'ya a wannan yanayin, su zo su zama marasa albarka. Lokacin da ake kallon blue film before you go to bed, ki rubuta ki ajiye cewa in an ɗauki ciki a wannan lokacin, shedan ya shiga, an samu matsala. Allah subhanahu wata'ala shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, nisa'ukum harsul lakum fatu harsukum anna shi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ku shige su ta yadda kuka ga dama, sai inda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka haramta. Mun gane wannan? Now, out of it, mata da yawa ana cases, a ɗauko mata a kawo, sai ki ji ta buɗe baki ta faɗa, ni abin da ya sa wallahi made love with me lokacin ina haila, ina kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tambayan shi game da haila, wa yas'alunaka anil mahid, Allah ya ce qul huwa adhan, ka ce musu kazanta ne, fa'tazilun nisa fil mahid, ku nisanci mata lokacin da suke haila. Umarni ne daga ƙololuwa. Yanzu dan Allah, har yanzu ba mu san cewa Annabi ya ce la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi ba? Babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Ba mu san wannan ba? Ya kamata mu san wannan. Muna ganewa? Duk bokon ki, idan baki mu bokon da zaki ba, ki musuluntar da bokon ki. Duk bokon da zaki, ki musuluntar da shi. Let them feel cewa ke musulma ce mai neman ilimi, ba shashashen musulma ba. Amma idan kika zama shashashen musulma, that is where the problem is. So tarin yawa wayanda aka ba su suka je makaranta, they must be good ambassadors to the ones coming, for the parents to feel say that they happen to be satisfied cewa waɗanda aka tura su sun zama good ambassadors to the society, su ma na bayan su za a bi. Iyaye da yawa, saboda lalacewan da farko suka yi, yasa na baya ba sa yarda su tura 'ya'yansu makaranta. Ba za su so su tura ba. A ce kin zama hostel, kin je kin zama jakadiyan yan iska a hostel, which is very wrong. Iyayenki sun sha wahala wata saboda wannan. Na san baban da ya faɗi yana a University of Jos, ya fito, wallahi babanta limami ne, malami ne, wallahi. Ya fito Abuja yana zuwa, sai tsaya a University of Jos ya duba yarinya. Ya je duba ta, sunanta karkam aka kira, sunanta na musulunci duk ba a sani ba, sunanta ba a sani ba. Ya zo kawai sai ta ce, ah, yar Kano ce? Eh, yar Kano ce kaza. Sai ya gaya mata, ta ce ina gani kamar wacce ne. Aka kira wani suna, an kawo ta kawai ga ta da wani short nika ta danna, ga wani gashi barka. Baban ta faɗuwa yi, baban ta faɗuwa yi. Nan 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 atab an yi, a nan nan atab an yi. Ta je ta kama ɗaki, wa ɗakin wani ma take zaune. Baban ya ranar makarantar ya ƙare yayi. Bata yi wa kanta ba saboda tsabarage rashin kamun kai ta jawo kanta. Ai an kai ki makaranta ne ki je ki zama ambassador, an kai ki makaranta ne zama miki hanyar tsira, ba a kai ki makaranta don ido ke wuri ki zama lalatacciya ba. Idan har ilimin ya mace zai zama hanyar lalacewa, wallahi bai mata amfani ba duniya da lahira.
So these are things we're supposed to correct. Za a zo a je aikin gwamnati, you must respect the fact cewa mijinki mijinki ne. In za ki aikin gwamnati ko za ki sana'a, ki san me za ki. Muna ganewa? Now, bayan an yi ibada, ki tabbatar da dama niyan aurenki a tsarkake yake. Kin yi niyan aure ne saboda Allah. Niyyar ki shi yake bibiyan ki a aure ki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, sai dukkan ayyuka sai da niyya. So sai ki ƙoƙari ki gyara wayannan. Muna ganewa? Idan kin zo Allah subhanahu wataala ya baki ciki, cikin nan da Allah ya baki, farkon abin da zaki sai ki sujudu shukur. Ki sujudu shukur, ki gode wa Allah. Idan kika yi sujudu shukur, kika gode wa Allah da ya baki wannan cikin, ki gode masa, sai ki shiga roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ka ɗayyaba cikin nan, ka sa musulmi ne mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki su, ya Allah ka sa in goye cikin nan cikin sauƙi, Allah ka ba mu ikon yi wa 'ya'yan nan tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci, Allah ka yi kaza, Allah kina ta roƙon Allah kan cikin, kina roƙon Allah kan cikin. Kullum ina faɗa, ciki daga first trimester, second trimester da third trimester, abinda ake shine ana shan zuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa zuma da bata sauda magani ne, ya ce suna maganin komai sai dai tsufa da mutuwa. Zuma ana shan shi a first trimester, ciki wata 1 zuwa 4, cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Second trimester, cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Third trimester, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Idan an zo second trimester, a okay, na yi first, okay, so cokali ɗaya, na yi second trimester ko third trimester uku, cokali uku ko. Now ana haɗa man zaitun da man habbatus sauda. Ciki, sabon ciki ba iya ɗaukan gari, don wata gari ya mata ƙarfi zai iya zubar da ciki. So ana shan man zaitun da man habbatus sauda, a tofa Fatiha a ciki, kul wallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasulu a ciki, sai a tofa. Ta sha shi the same thing yadda take shan wata, za ta iya raba kuma za ta iya sha tare. Mun gane? Idan za ta sha tare, amma za ta yi one hour kafin in ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after one hour. Mun gane wannan ko ba mu gane ba? Mun gane wannan? Now idan aka zo bayan kin zo kin sha wannan din, cikin ki idan ya kai wata 7 zuwa 8, ki nema dabino ɗanye ki riƙa ci. Idan ciki ya kai wata 9, a samu habbatu, a samu garin hulba, shi kuma sai a zuba shi a cikin zuma. In ba za ki iya shan 3 tablespoons haka ba, 6 tablespoons ake samun 1 liter of honey, sai ki mix, ki ɗiba ki sa ruwan zafi ki sha. Yana taimakawa contraction sosai. Idan aka zo ana samun ruwa, ko ruwan Zamzam, ko ruwan sama, ko ruwan rijiya, natural ruwa dai ake so, sai a tofa Suratul Mulk a ciki, Tabarakallazi biyadihi mulk har ƙarshe, sai a tofa a ciki. Idan kin fara naƙuda, kullum ina faɗan haka saboda ke ma yarki tana nan, mamanki tana nan, ƙawarki tana, you can help. Lokacin da ta fara naƙuda, mace na fara naƙuda, kuma ko nurses ne ko doctors ne ina koya musu. Kina fara naƙuda sai a ɗaga ki, sai a ce ki je ki yi alwala, ko jini yana zuba ko ruwa, an gwada ki, an yi VE, an gani cewa eh naƙuda ne, sai ki je ki yi alwala. Ki je ki yi alwala, ki dawo ki zauna ke da kanki mai naƙudan, ki karanta Ayatul Kursi. Idan ki karanci Ayatul Kursi, sai ki ɗauki wannan ruwan da aka tofa Suratul Mulk sai ki sha. Abin da ya rage ki shafa a cikin ki. Cikin addu'an da ake ana Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Idan mace tana naƙuda, duk addu'an da za ta yi Allah yana karɓa da ikon Allah. Lokacin karɓan addu'a ne, sai ki addu'a Allah ya sauke ki lafiya. Idan cikin nan na aihuwa ne, Allah ka sauke lafiya. In na tafiya ne, Allah ka sa cika da kyau da imani, Allah ka sa in mutuwar shahada. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana plan B. Wannan turanci da kuke na yan gayu ba, ki tabbatar da kina da plan B. Sunna ta koya mana plan B. Tun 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 time yayi ko za ta shigo?
A'a, yayi zafi ne.
Eh, zafi sosai ba wancan ba sai wannan din ma zafi kamar zai. Plan B. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan zaki so mutum, ki so shi daidai daidai, kar ki so shi kololuwa, domin soyayya zai iya zama kiyayya. Plan B ne ko ba plan B ba? Kin yana plan B ne? Kin gane plan B ne? Good. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan zaki ki mutum, ka ƙi ki sai ka ƙi mutum sai sai sai, saboda in ka ƙi shi kololuwa, kiyayya zai iya zama soyayya. So wannan shine duk abin da za a yi, kar ka ɗora wa mutum karan tsana. To da mutane da yawa da ba sa magana, ticoci na makaranta sun senior ke duke ki a makaranta ya tsane ki, shine mijin auren ki. Ko ba ka ba? Now idan an zo yara a sa musu suna na gari, dan Allah ba irin sunan yan gayu da ake nema, ki san fassarar shi ba, miji bai san fassara ba. A sa musu suna na gari, domin suna na gari yana cikin abin da yake bin yara. A karantar da yara tun lokacin zaki shayar da nono, cikin ki na wata 7 8, ki nemo man zaitun, ki nemo auduga, ki dinga goge bakin nonon ki da shi, saboda pulses sun ya buɗu. Idan ya buɗu, a riƙa ba wa yaro nono da kyau, position nono, domin nono kuma haramun ne mace ta ɗauki ruwan nono ta ba mata. Yanzu kamar ni da ke sisters ne, na aihu ko ke ɗanki ba shi da ke, yanzu misali in zan sayar da yaron ki nono, Sai na tambayi mijina. Idan bai mun izini ba, idan na ba yaron ki nono, na ba shi haram. So it is important. Maza su suke ba da izini a shayar da nono. Idan ba su ba da izini ba, an sha haram. Mun gane wannan? Yara kuma suna koya a ciki. Yaran mu a ciki ba, a ciki yaran mu, mu sani cewa duk abin da uwa take shine yara suke koya a ciki. Idan kina yawan jin music, yaran ki suna jin music a ciki. Idan kina jin yawan jin Qur'ani, qira'a, suna ji. Idan ke uwa mai askar ne, suna askar. Duk abin da kike haka suke yi. Idan aka zo aka haifi yaro, muna ganewa, ki nema dukkan addu'o'in da aka koya na askaran jarirai ki koya. Muna ganewa, ki koya, ki roki Allah ya ɗayyaba ɗan. Sa'an nan I still insist, ana ciyar da uwa, a shayar da uwa, a mata sutura da ita da 'ya'yanta halal. Wannan shine nagarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk jikin da aka ciyar da shi haramu, ba inda ya cancanta da shi sai wutar jahannama. Duk tsokar da ya ci haramun, jahannama shine makomansa. So it is very important a ciyar da yara halal, a shayar da su halal, a musu sutura na halal. Muna gane wannan? Ina gani rana yayi, ni ma zan tsaya daga nan. Inda su yasa na shiga haihuwa da gurgur. Maybe if you have any questions, you can go ahead and ask. Mun gane wannan? Sa'annan a yi zumunta. Abin da yasa ɗazun na kawo, what do you call it, na kawo asiraɗi, za a tsaya a siraɗi, zumunci da amana za su karɓa. So tarin yawa yanzu za mu gani ba ma zumunta da dangin maza. Dangin maza ba a zumunta da su. It is very important mu yi zumunta da su. Duk lalacewarsu, wata rana za su zame mana albarka. Muna ganewa? Duk lalacewarsu. Shi yasa idan kika lura yanzu za a je ƙauye, sai kiga an dafa abinci, ki ɗauki ruwa, ki soya nama, ki sa, sai a je ƴaƴanki ƴan ƙauye na cin abinci, kina cin, su ba su saba ba. Dama za ki irin kwanaki daidai za ku yi 3 days ko 4 days, ya zama muku dole, ko an yi mutuwa, an yi wani abu, sai ki ga yaranki na cin abinci daban, su wancan suna cin abinci daban. Sai an tashi, "No, no, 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 kar ku ba su wannan, cikin su zai lalace, kar a ba su." Sai a zo a kwanta a mutu, ƴan ƙauyen su ne katan su. Ba tashin hankali ba? So ba a raba su zumunta. Mu ji tsoron Allah wajen zumunta. Mu ji tsoron Allah wajen zumunta. Mu bar ƴaƴanmu su yi zumunta da danginsu. Wallahi zumunta, Annabi sallallahu alaihi ya ce mana salasatu la yadkhuluna janna. Yace mudminul khamri wa musaddiqus sihri wa qati'ur rahim. Mutane uku ba sa shiga aljanna: wanda suka dawwama a shan giya, ko da wanda suke gaskata sihiri, da wanda suke yanke zumunta. Yanke zumunta masifa ce. Duk abin da ƙawarki take miki, haƙuri da ita. Duk abin da dangin miji suke miki, ko ba komai sun haifa ɗakin aura, ko ba komai, ko ba komai suna da. Duk ni ɗan nan Juwairiya ina da alkhairi, ina da sharri. Dukkan mu nan muna da alkhairi, muna da sharri. Haka ne mu'amala ne. Ki danna sharrin mutum, ki kalli alkhairinsa. Good mu'amala ne. Mun gane wannan? Allah Ubangiji ya albarka. Allah Ubangiji ya sa auren ya zama aure ne za a yi alfahari da shi. Allah Ubangiji ya tsare ki daga sharrin mutum da aljan, yaro mace ko namiji, ya baku zuriya tayyiba, ya baki haƙuri, ya baki juriya, ya sa aure ne da za a zo a nuna ana kwatance da shi wajen alkhairinsa. Is there any question? If you have questions, go ahead and ask. Let me move. Ni ma in shiga gidana yanzu. Ko? To, akwai tambaya? Feel free and ask questions if you have questions to ask. Kar zuwan tafi wallahi da na so tambayi Malama Juwairiya kaza kaza kaza. Babu tambaya ko? Kuna Allah la ku koma ɗaki ku shiga AC. Eh, haka ne mana. Yanzu dukkan darasin da na yi gaba ɗaya nan ba ku gane komai ba kenan. Wallahi ba abin da ku gane kenan. Wani irin darasi ne za a yi babu tambaya?
Ba tambaya ba ne.
To.
Muna dai so a ɗan ƙara karanto mana addu'o'in nan ne. Mu samu mu ma mu ɗan koye su.
Wani addu'o'i?
Da bayan addu'o'in da iya adadin man zaitun da wannan da ya kamata kana sha lokacin da kake da ciki.
Yawwa.
Duk addu'o'in da kika yi.
Addu'o'in na ce ba, idan mace tana da ciki za ta yi naƙuda, in aka fahimci tana da naƙuda, na ce tukunna, na ce ana haɗa man, za ki haɗa zuma, man zaitun da man habbatin sauda, sai ki haɗa su gaba ɗaya, sai a tofa musu Fatiha, kul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasul, guda shida ne, sai a tofa ciki. Ko ɗaɗɗaya ma kika tofa yayi. Idan aka tofa shi, mace tana ciki wata ɗaya, wata 4 ko da, sorry, daga wata 1 zuwa wata 4, za ta sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. In ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Da daddare za ta iya sha last in the night, ba matsala. Ciki daga wata 4 zuwa 7, cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. In ta sha, ba ta ci abinci ba sai after an hour. Ciki daga wata 7 zuwa 9, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Mun gane wannan?
Za ta tofa a cikin nan, za ta samu large quantity of honey.
Eh.
Ta tofa a cikin Every day ne idan za ta sha?
Eh, a'a, za ta tofa maki ajiye a container. In kin zo ko za ki ɗiba ko ki riƙa shan, ya ƙare ki sake tofa wani. Kin gane wannan? Yawwa. Idan aka zo aka yi kika yi wannan, sai na ce in an zo mace za ta aihu, an yi VE, an gane cewa naƙuda ne, ko a asibiti ne, ki je ki yi alwala. In kika dawo sai ki karanta Ayatul Kursiyu. In kika karanta Ayatul Kursiyu, sai ki ɗauki ruwan nan da aka tofa Suratul Mulk, tabarakal ladzi bi yadihi mulk, sai ki sha. Abin da ya rage sai ki shafe a jikin ki. Muna ganewa? Wannan yana tare shedan daga raza na jariri. Mun san cewa idan mace ta haihu, medically a asibiti ana so a ga yaro ya yi kuka ko? To tarban da shedan yake wa jariri ne farkon artabun sa ne da shedan, sai ya kuka. Idan kika shi ma yaro duka wannan, sai kiga yaro ko yana walwala, zaki ga ba zai wannan kuka ba, amma a healthy child. Mun gane bambancin kenan. Su medically abin da suka sani shine wannan shine lafiyan yaro, amma shedan ne yake razana yaro. Farkon artabu sai san yana duniya, shine ya san yana nan.
Malama, question ɗina shine idan mutum ya zo zaɓen miji, kin faɗi abu biyu, addinin shi da alaƙar shi mu'amalar.
Yawwa. Yawwa. Da mu'amalarsa, eh, na.
Malama, akwai ƙarin wani abin da za ka iya dubawa ko kuma in ba wannan?
Yawwa, kin ga idan muka ce mu'amala ya ƙunshi komai da komai. Mazinaci, banda mazinaci, banda masu sata, banda mai yawan fushi da faɗa, banda wanda zai zo gidanku yana miki command. Yanzu misali ke mace, you so precious, ai mutumin da yake neman ki ya zo gidanku neman ki, zai zo ya dinga daka miki tsawa ne? Banda wanda bashi da uzuri, namiji mara uzuri. Misali yanzu wayan nan da muke gani yanzu, tunda na zo nan ban ɗauki waya ba. Idan miji na ya kira ni, sai kawai fara zazzagi na, baki ɗauki waya ba. Eh, tsakanin da Allah zan yi alwala, zan yi sallah, zan yi magana da iyayena, ban aure ka ban yi ko kuma sai ya miki aka bashi da uzuri. Namiji mai uzuri ba mijin aure ba ne. Mun ga
Malama, irin aƙida ɗin nan fa.
wani aƙida?
Ban sani ba, kamar su division ɗaya na musulunci yanzu a ce shi'a kaza kaza shi ma.
Yawwa, kin ga yanzu misali kamar ni yanzu ni yar Ahlus sunna ce. Haka ne, tunda ni yar Ahlus sunna ce, zan ba wa ƴata ma ɗan Ahlus sunna. Amma in kika lura da ni, idan ina lecture, ina lecture ne ma kowa mata, so ba na maganar division. Saboda zan iya zama da duk masu division gabaki ɗaya. Idan muna magana, muna magana cin ribar rayuwa ne. Mun gane abin da nake faɗa? Yawwa, idan ke yar ɗarika ne, zaki aure ɗan ɗarika. Haka ne ko? Yawwa, in ke yar Ahlus sunna ne, ki aure ɗan wanki ɗan Ahlus sunna. You know what you're doing. Misali, mun gane wannan? To wannan shine. Ke dai ki bi nagarta. Ki bi nagarta.
Malama, akwai matakin da ake bi don zaɓen mata, kin faɗa mana na namiji, to sai mace what qualities ɗin da za a duba?
Good. Haka nake so. Ni haka nake so. Ba son mu zo mu zo mu kam kuma yanzu dan Allah wannan tambaya ba reasonable tambaya ba. Tsakani da Allah ba za ku ga kun zauna kuna Allah Allah ne mu tashi ba ku ji tausayi na ba, just come back from Gombe. Ba ku ji tausayi na ba. Nan na zauna minti 30 na jiran, ban damu ba fa, saboda na san ko ba komi za a amfana. Ni ban damu ba fa, ban fa shiga gidana ba, amma kuna wannan da haka haka, wannan haka haka. To in kin aure a inda ba AC ba, ya zaki? Eh, kawana, kin ga cikin su ki shiga AC. Kin gani ko? Mace ana son, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ana auren mace akan abubuwa guda huɗu. Ana auren mace saboda kyanta. Ana auren mace saboda danginta. Ana auren mace saboda mulkin su. Ana auren mace saboda addini. Sai Annabi ya ce auren ma'abociya addini. Ko ya ce tarbat yadaka. Wannan karin magana ne na Larabci, mutum ya samu ribar rayuwa. Miji an ce a aure mai addini da hook, ita macen ma an ce haka. Dalili dukkan mu, ni ma ba haka nake da ba. Haka ne ko? Yanzu ka zo ka zama wata iri. Idan yanzu ban aure miji saboda addini ba, in dan kyan ne, zai ga na fita daga layi, yana da kuɗi zai je kore ni kawai aure wata. Amma in yana da addini, ni ma ina da addini, zan dinga mutunta shi. Idan ya tsufa ma ina ganin shi mijina ne. Addinin ne zai kara miki haƙuri da juriya. Addinin ne zai sa zaki dinga tunanin lahira. Addini ne zai sa zaki kwanta a kabar kina tunanin cewa, addini ne zai sa kina tunanin cewa auren mai albarka ne mai iyayenki da ke da na faɗa da farkon nan. Duk addini ne. Addini ne zai taimake ki dafa mishi abinci, ki mutunta shi. Ai mutum ne kamar ki, wani lokaci zaki samu mace ta aure namijin da ya fita shekaru. Haka ne, ya fita shekaru, amma shi respect him, saboda arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Wannan mace ita ba za ta yi shishigi wa Allah ba. Tana sani in ya ce mata kar ki fita, wallahi ba za ta iya fita ba, dan ta san tana saba wa Allah. In ba ta da addini ba za ta yi wannan ba. Kin gane bambancin? Sa'an nan ko da an bata mata rai, ba za ta fita hayyacinta ta yi ta zage-zage ba. Za ta san cewa idan ɗaya hankalinsa ya ɓaci, dole ta yi controlling. Ita mace ne wanda ake samun nutsuwa da ita. Ai Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Litaskunu ilayha, don a samu nutsuwa da wannan matan. Wannan matan ana samun nutsuwa da ita ne. Kin iya girki, kin iya magana. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai kyakkyawan ayi mu'amala da kyakkyawan mu'amala.
Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan matan zaki ganta za ta yi kwalliya saboda mijinta. An ce ba za a sa turare ba sai a gida, ta yi obeying, ba za ta yi wannan ba. Za a dafa, in yi ran shi ya ɓaci za ta ba shi haƙuri, za ta yi koyi da mata magabata, tana nan tana bin shi, tana sanin cewa ita abin da take nema kawai auren Allah ya bata aljanna shine take ta kaskantar da kanta. Tana da sirri, komi ba ta ɗauka ta sa a social media ba, za ta ɗauki hoton tsirara ta sa ba. Duk wannan tana zama very cautious of it, ba ta yin abin da zai tsallake hanyar Allah irin wayannan. In ta wayi gari za ta yi sallah, inda na faɗa ai magana, za ta yi sallah, za ta ɗauki Qur'ani daidai gwargwaron da ta iya, za ta yi azkaranta. Mijinta baya nan, za ta masa addu'a, za ta ja hankalin shi a wajen maganan halal ɗin nan da ne magana. Duk wannan tana bi mata. Mai addini kenan. So wannan shine addinin da ake nufi.
Malama, tambaya na ƙarshe.
Yawwa.
Kamar yanzu mutum zai iya cewa mutum a ce yana da hadda, hafizi, zai iya cewa sai hafizi zai aura ko kuma?
Na. Kuskure ne kice sai hafizi zaki aura. Kisa mai addini, addini daban da mai hafizi. Idan kika samu hafizin Qur'ani yana da addini, ki gode Allah. Ilimi daban, addini daban. Ilimi, they are two different things entirely. Ilimi daban, addini daban. Akwai masu ilimi wallahi ba su da addini. Akwai wanda zaki gan shi yana da addini, ilimin shi kuma ba da yawa ba. Yana da izu ɗaya amma masallaci yana sallah, yana kiyaye hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zaki samu to mai addini still shine. In kin yi sa'a kin samu hafizin Qur'ani mai addini, wallahi san makal, alhamdulillah. Kin gane wannan? So abin da zaki dinga monitoring shine ki dinga dubawa. In ya san Allah ba zai taɓa, wallahi namijin da ya san Allah zaki ga ko da bakin wasa ba zai taɓa taɓa jikinki ba. Yana gefe. Namijin da ya san Allah in ya ga zaki kauce hanya, nan da nan yana janki, zai sa ki sallah, zai kare ki, zai kaza, wani irin sutura ne, wani me ki sa, ya ka na ji kamar kin sa turare, ke ba ki sa turare wa turare haram ba ne, kaza kaza kaza, ya jaki. Sai ki ga ko ke karan kanki kina shakkan shi tun baki aure shi ba, don yana ce miki Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko hira zai zo, in ki duba in kika ga wani abu ba daidai ba, so kin ga wannan miji mijin so ne. Kin gane wannan? Ba mijin da zai zo ya ce dan kawai na ce kin san dai na biya sadakin ki, na ce mu je shopping mall, ya ta masifa, sai ka ce ubanki. Matsala ne fa, matsala ne. Magana ɗaya ce sai in fasa auren, wallahi wallahi sai ka fasa. Dole ne? Eh, just like that. Mun ga ya kamata kuma ko ina jan mana hankali don girman Allah, idan namiji yana neman ki, waɗanda ba su yi aure ba da ƙannan ku da waye, ku gaya musu ba daidai ba ne ana birthday a gidansu ki je gidansu. Ba daidai ba ne ana nan maman su ba ta lafiya ganki asibiti. Ba daidai ba ne duk abin su. Kun ga ko buɗan kai ɗin nan da ake yi, ko buɗan kai ba asalin culture Hausa ba, ana buɗan kai ne don dangi ba su san ki ba. Sai a miki buɗan kai kowa ya ga fiskan ki ranan. Amma to wani buɗan kai muke yanzu? Kowa ya riga san ki. Kun ga wannan kamun da ake kamu a Hausa culture ba sa lalle ne. An kama hannunki, an sa miki lalle a matsayin ki na budurwa, shine wannan kamu. An kawo turaren nan, an zo an miki mana, an zo dangi sun kawo lallen nan. Babu wannan abin da ake yi ba shine kamu ba. An ya zo ya shigo a dinga wani hoto, kin wani kwalliya, ba shine ba mu da kunya wallahi. Ba shine kamu fa. A'a, ba shine kamu ba gaskiya. Culture, asalin kamu na gaske na musulmi na culture Hausa ba a kore shi ba. Al'ada ne mai kyau, mai kyau. Mata wannan yana nuna cewa ke budurwa ne. A zo a nuna miki budurwa, a cire miki wannan, a gyara miki, dangi su san cewa eh, yan su budurwa ne. Shine fa wannan kamu na salle, an kama hannunta. Ko mun gane wannan? Sai wasu suna yin wani culture kamu da ake yi, an kama yar, ana kai wani abu kaji, a kai mata kaji, ba ta aka disvirgin ɗinta, sai a kai kaji, a kai abubuwa. Wasu kuma al'adan su ne na wannan kamu. Muna two different types of kamu ai. A ce an kama, ai la, an kama hannunta, haba, an same ta cikin, sai kiga dangi wanda ya kawo kaza, wanda ya kawo kaza, ya kawo kaza. Yanzu amma budurwa ta iya zuwa asibiti a ce a dinki ta yi 419. Eh, bai gane dinkin ba. Oh, baki ji ba ko kina bacci ke? Problem yana ke kina bacci ke, wallahi tuntun bacci ke, a bacci ke mana, ina kallon ki ai.
Yanzu idan namiji ya samu,
Kamu ana ce ana zuwa je a dinki asibiti, idan ta gama iskanci sai a je a dinke, sai ta dawo normal. Shine.
Yanzu mutum ya gama samun wa'innan qualities ɗin, amma kuma kai a ranka kai baka ji ya kwanta maka ba.
Sai ki istihara. Kin gane wannan? Kuma istihara, barin koya muku na, idan mace ta yi istihara akwai wani abin da ke fa kike cewa yanzu kamar kina da guda biyu ko guda uku, kina wani lokaci baki san Allah yana cewa asa an takarahu shan wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So tarin yawa sai kiga kina ta kin abu, kina ta kin abu, kina ta kin abu. Abin nan da kike yi alkhairi ne a gare ki. Ki ta san abu, ki ta san abu, abin da ke so kuma sharri ne. Allah ne sai yasa ki istihara. Idan kika yi yanzu misali, kin san very selfish, kina da samari guda biyu, duka wannan an ce su fito, babanki sun zo sun nema izini. Kin san halal ne a musulunci a zo a yi sallama je wurin babanki a ce muna neman izinin neman auren wance. Bai ba su ba, amma zai iya ba mu izini maza huɗu biyar. Mun gane? In dai a gidanku ne za a ba su izini. Wannan ya zo ya hira da shi ne. Mazan yanzu ba su san wannan ba fa.
Sai yana so ke kaɗai kawai ta ba plan B. Musulunci a plan B, plan B ne. Allah, plan B ne. Plan B ne mana. An zo an samu babanki ko an zo an faɗa ga baki ɗaya maza guda uku suna neman ki, sun nema izinin neman ki ne fa, ba fa izinin ba su ba. An zo an yi, sai bayan nan sai babanki sai ce to yanzu ya kira ki, a Aisha, Maryam, waiwa lokacin auren ki yanzu yayi. A cikin waɗannan da suke zuwa ɗinnan, by now kin hira da su, kin san ko waye ne, kuma dukkan su mun yi bincike akan su, dukkan su ba dan iska za a kawo ba, duk an yi bincike akan su, mutanen kirki ne. Sai ce to ki zaba. Sai kika zo kina da guda biyu a ƙasa, kin rikice, ki duba wannan, kika wannan, ki duba wannan. Sai kika zo sai kika ce to yanzu ya raba da zai bari roƙi Allah. Kika roƙi Allah, sai ki ce duk wanda ya fi alkhairi a cikin su, ya Allah ka sa ya fi damuna, da yaushe zan fito? Sai ki ga irin wanda ba kya so, sai ki ga ya fi damu, ya fi damu. To shine miji. Just an example, eh, shine miji. Kika daure. Wallahi na ga wata da na taɓa yin case ɗin ta wata rana a garin nan. Ta zo, akwai wanda yake son ta, yana US, tana makaranta a ATBU. Ita wanda take so yana US, ita kuma mamanta ta musulunta a wani gida. Da mamanta musulunta a wani gida, to sai jikan mutumin yana son yarta. Kin ga ai ba za su masa butulu ba, kuma ga kirki, soja ne. Da aka zo lokacin sai aka kawo ta gidana. An kawo ta gidana, tana jiji da kai, kin san yara sun ka balaga, shiriri ta iri iri, ko za su iya yi ba. Tana ji da kai. Sai na yi ma maman signal, sai na ce mata, "Me yasa kike so ki aure shi?" Sai ta ce min, "Mommy, ask my mother me yasa take so da yin aure shi." Ta juya, rashin kunya, ki ga rashin kunya da zamana. Ta juya kai. A ana nan sai na ce, "Gaskiyanki, yaushe zaki sa ta ta aure mijin da ba ta so? Don me?" Elder sister ta dama ita ne karɓar mamanta ne musulma, ta ɗayan ta zo daga Lagos. "Me yasa zaki faɗa haka?" Sai ta ce, "To tell them, Mommy, tell them." Yarinya fa sai zo na ce to wannan fa in ba mu yi hankali ba rai zai ɓaci. Shikenan muka zo muka zauna da yarinya dai, ana nan ana nan, na convince, ce mata me yasa ba ta son wannan din. Ta ce ba wai ya mata wani abu ba ne, ita kawai ba ta son saboda hankalinta is somewhere. Aka zo na ce mata to ke ba ruwanki. Na ce to, na ja mata hankali na mata magana, sai na ce mata to yanzu zan baki 2 weeks, kawo wayanki. Sai muka yi text, na yi text, na ce masa abin da ya sa ni nake kamar ita ke take magana ba, abin da ya sa muke maka haka, nake maka haka, ba don kuma ba an ce sojoji neman mata ne da su ban soja lokacin yana major, an ce sojoji neman mata ne da su, kaza kaza, kar mutum ya zo ya shiga uku, shi yasa ni kaza kaza kaza. Sai reply mata, sai ce zai zo anjima. Ni kuma sai na ce mata ta yi kwalliya, ta dafa abinci, ta yi waye waye. Ta yadda. Muka cire maman da sister a cikin. Idan ta yi sai ta ce min gashi na ya ta koma gefe, ce ta yi kaza, ta yi kaza. Ta zo in gaya miki, na ce in 2 weeks time in suka dawo, in har ba ta san shi, ba wanda zai mata auren dole. Ta zo in gaya miki, muka zo mata, ta dawo, sai na ce mata yanzu nobody ya isa ya ni zan je in samu babanki da kaina. Sai suna shiru. Dama maman na mun gulma kullum, sai ta kira ni ta ce min sai na ga soyayya ne na munafuka. Sai ana zuwa shi sai ta ce mu, sai ta ce mu, "Mommy, mu dan bashi trial kamar 1 or 2 weeks kuma." Sai ya ce mata to ta aure shi, yanzu yaran su biyu. Wallahi ta aure shi, yaran su biyu. Ta zo, maman da yake Yarbawa ne, da gwiwan ta biyu ta tsuguna a ƙasa, maman tana mun godiya. Suka zo suka kawo min zani, suka kawo min wata, maman na kuka da ta ce wannan magic din ya bata tsoro. To sometimes ba dole ake yi ba. Idan ka zo na ka fahimci mutum, yanzu kika ce kaman ba kya son mutum. Mun je wasa da ita, mun je mun shiga wani case, mun shiga wani case, na ce mun je mun ga wata yarinya ne, mun shiga case, wallahi hulɗi za a yi. Yarinya ta fara, ga liman na zaune, ga babanta, ga mamanta, ga wasu. Kin san yara in fa ba sa son abu ko, ta dinga wani iri. Sai na ce mata, ina ce ko ubanki da yake zaune ne ke kakkafta mishi ko man liman ko wannan uban miji ne ke ita, amma dai ni dai ba ni ke ba, in kika yi zan share miki dukan tsiya dan miki duka. Karshe mun zo mun bar case ɗin, na zo na yi magana, na karɓa case ɗin, na yi case ɗin, muka bar magana. Karshe hul'i ba a yi ba. Sai aka ce mata za a yi, ban mai waya ba, mun ji koya. Sai aka ce za su sasanta auren. Wallahi na tashi na tafi abuna. So sometimes ko za ki ga wani, kika irin society mun da muke cikin nan, abin da kake so ka yi opening up ka faɗa, sai kana jin tsoro, ana tattakura ka. Wani rana kana so ka buɗe baki ka yi magana, amma sai ka ga za a ce maka yar iska. We have series of questions da yaran mu suke so su tambaya kullum, sai a takura ka, sai a ce kaza, a ce ka. To shine problem sun mu. Mun gane? Ask questions is important a rayuwa. Duk abin da baka gane ba, ka nemi wanda kaga zuciyarka ya kwanta shi, kai tambaya. Mun gane wannan? Allah ya dace da mu alkhairi. Shikenan.
Malama, me hukuncin family planning?
Good. Family planning halal ne, amma dai ko akwai abin da muke kira ƙayyade iyali. Da me mana Hausa?
Akwai tahdid, akwai tanzil.
Eh, ƙayyade iyali.
Tanzil shine Tahdid kuma shine ne ƙayyadewa da tsari.
Tsari. Akwai ƙayyade iyali. shine akwai tazara, tazara, that's the word I want.
Akwai tazara,
Tazaran da ke nufi.
Ƙayyade iyali da tazara, these are two things. Tazara halal ne, ƙayyade iyali shine haramu. Kun gane? Akwai tazara, child spacing. Muna ganewa? Shine halal a musulunci. Ƙayyade iyali, ana ƙayyade iyali ne idan akwai dalili. Misali, kina aihuwa, likita ya tabbatar da idan kika sake aihuwa after two three kids, mahaifanki a wani abu zai iya samun shi, so za a ƙayyade iyali, an hana ki haihuwa kenan. Idan operation ake miki ya kai wani level that will be dangerous to you medically, su ne suka yi karatun, za a tsaye da shi. Muna ganewa? Amma yanzu idan kika zo yaranki, misali kina da yara, a Islamically bakin san ana tazaran, ana family plan da maza za su zo in za a yi mu'amala, ana azalu ba. Azalu shine zubar da sperm a waje. Mun gane wannan? Ana azalu. To wannan ana yi ne saboda yaro, ke matan mace tana ɗaukar ciki, ga wahalhalu. Wani cikin yana zuwa da wahala, ki ganki ma kamar wata taɓaɓɓiya. Wani cikin ba cin abinci, kin lalace, kin zama wata iri, wata gashin ta ma duk ya zube, wata ba kizo, wata ba ta son wanka. Abubuwa da dama fa a ciki fa. Na taɓa na yi wani ciki na lokacin na fari, wata tana zuwa lokacin, idan ta zo sai ta gaishe, ina da wani uniform da nake sawa, uniform da kullum shi ne rigana, in ba shi na sa ba wallahi bana jin daɗi, sai dai a wanke, a mijina ne yake wankewa. Haka zan zauna in ke gani kamar wata baba a kan bantan lokacin. Na zauna a wurin wo sai na aihu, zan yi shanya, sai ta ce, "Eh ya madam, good afternoon." Na ce, ta ce, "Where is your sister, your pregnant sister?" Na ce, "Ah, she's put to bed." Ta ce, "Yeah, my regards to her." Sai ta wuce. Sai neighbor ya fito, sai ce, "Yeah, this pregnant woman has put to bed." Why? Sai ta, "Which pregnant one? She's the one." Ta ce, "No, not this one, not this one." Ta ce, "See what pregnancy can do to one." To haka ciki yake. So ba tana buƙatar hutu ba, sai a bawa yaro tazara shekara 2, shekara 3, saboda yaro ya samu tazara, ya yi ƙarfi. Ke ma za ki ce ba ni kwano, yaro zai iya zuwa ya ɗebo ruwa kaza kaza. Wannan ƙarfin shine, kin gane? Yawwa. Amma ka zo ka ce ni dai ƴaƴana uku tas kacal, ka Allah subhanahu wataala ka bani ko ƴaƴa mata ko ƴaƴa maza masu albarka. Ai Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'al man yasha aqima. Ko Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasa, yake halittar abin da ya ga dama. In ya ga dama ya baku ƴaƴa mata zalla, in ya ga dama ya ba da maza zalla, in ya ga dama ya haɗa maza da mata har ƴan biyu har waye. In Allah ya ga dama ya bar ku babu haihuwa, na Allah ne. Haka ne ko? And another one thing da nake so in ja hankali, mutane da yawa suna family planning, ciki ya zo su ce kuma za su sake zubarwa. Wallahi zubar da ciki masifa ne. I don't know ko muna da medical personnel ba nan. Eh, kina medical good. Idan endometrium, mace ta yi ciki ya hau kan endometrium, idan ta yi a wannan position din, in an riga an haifa ba a sake haifa kuma, ciki ba a sake zama a nan. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka ne ko? Yawa, let's talk in the professional aspect society, don watakila za ku fi ganewa. Idan aka yi ciki ya zauna a nan, aka zubar da shi, gobe ba zai zama nan ba. Shi yasa ciki yake kai wani ka'ida na lokaci. Idan ya je zai ai wannan endometrium din ne yake zuwa, ba shine ake in mace kamar ta kai a me ake kira, idan mace kaman ovulation din mace ya zo, ba idan aka yi shimfiɗin endometrium idan ya zo bai samu ciki ba, ciki bai haura ba, ba shine yake yin kukan mahaifa ya fashe ba, haila ya zo ba, ya zama menses ba. To shine wannan position din endometrium da muke magana. Wallahi sai ya ruɗe ki, wata sai ta zubar da cikin ta tas. Abin da nake faɗa, ina ce maza ma suna family planning ko ba sa yi ne? Ba suna yi ba? To su yi family planning mana. In kana son yara uku ko huɗu, why not su yi family planning din? Ke yanzu mahaifanki an taba zo kansa ya kama ki, ko wani irin cuta ya kama ki, ko wani abu ya kama ka, gobe ya dumping ɗinki, ya tafi ya je inda gaske ne zai dumping ɗinki, ya zo ya an ce baya son haihuwa, an jima sai ya je auro wata tana pinch pinch pinch, ke kuma kin riga kin zama damuwa, ciwo an jima ya kore ka. Haka ake yi ai. So inda gaske ne suke ba kana so ka daga da iyali, ba ka son haihuwa, kai family planning. Is it not better? Mai bacci, is it not better? Ah, shikenan.
Sai malama, ina da akan IVF ɗin nan da
Okay. Muna da IVF, muna da surrogacy.
Yes.
Ko surrogacy haramun ne, IVF halal ne. Yes. Eh, na samu zaki tambaya kenan. Surrogacy ba ku sani ba?
Ne IVF?
Eh, bari mu faɗa muku. Ku ji. Surrogacy, ni na daɗi na magana da na yi kuskure za su dinga gyara. Surrogacy shine wanda ake sai da maniyi ko ƙoyaye. Yanzu misali ni ina da matsala a mahaifata, ƙwayaye na ba sa developing, ovaries na ba sa developing. Sai a je a samu wasu kuma suna donating.
Su je su siyar a asibiti, su ajiye a asibiti. Idan suka ajiye a asibiti, sai a je mu ba da kuɗi, sai mu siya, sai a planting mun da maniyin mijina. Ko a je a ɗauko maniyin namiji yana da low sperm count, sperm ɗin shi ya fi ƙarfi, sai a ɗauko sperm ɗin shi sai a sa, is equal to zina, haramun ne. Go ahead.
Amma malama, da IVF, apart from that, akwai kuma waɗanda you use your own, right?
Shine ai sai man muna magana ne bambanci. Yanzu kin ce mun ce IVF halal ne, surrogacy haramun ne. To IVF shi ke faɗa.
Shi ma ɗin, you do the insemination with your husband, with the husband's sperm, with your own ovum, sai a cire a saka a cikin wannan.
Bismillah. Haramun ne, shine surrogacy. Shine surrogacy din haramun ne. Sai su cire sai a sa, sai watan sai ta haifa sai ta ba su ba, haramun ne, zina ne, is equal to zina, zina ne. Yawwa, ka sadu da ita ba, ta aihu ba, shine just kawai technology ne wannan. Eh, zinan technology kenan. Eh, technological zina shine wannan. Eh, kin ga technological zina sunan shi. Kin gane wannan? To shine, amma wanda za a ɗeba IVF ba shine ake ɗiban ƙoyayenki ko ba sa developing, a zauna da ko a asibiti for a while, a boosting ɗin ƙoyaye, a boosting maniyin shi, a plant, amma namijin ki ne, halal ne wannan. So an kin haifu kin san ƴaƴanku ne wannan. Yawa, to wannan ne halal, amma any other one, yanzu presently a Abuja akwai wani asibiti I don't want to mention, an kama likitan, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, yana nan in kika zo ya ga problem din sai ya sa kuɗi, sai a ɗebi maniyin shi da kanshi, sai a planting da ke sai ki haifa. An kama shi. Yes, you saw the story ba? An kama shi.
He had like 12 children running around.
An kama shi. Yes, wallahi sai ya sa sai a kama su. So wa'annan abubuwan technology din dole mu mai da hankali on them. So this is the position. Mun gane wannan? Wannan su ne. So
To malama, ni ina da tambaya.
go ahead. A kilatti kin zo yanzu.
An ce uwar miji mamanka ce ba?
Mamanka ce.
Amma an ce wai ba a son wai ta yi maka wankan jego saboda bai halatta ta ga tsiraicin.
Yawwa, my dear, jin uban waye ce mata? Sorry, ƙarshen na ɗauka na. Ce jin uban wa. Abu Khadija kana ta ce jin uban wa. Kina ji? Kin ga wannan abu da muke faɗa culture ne. Culture ne. Ba addini ba ce. Wallahi uwar miji uwar ka ce. Kin ganin nan maman miji na, Allah ya ji kanta da rahama. In ba ta lafiya muke sa ta, za ta ita ta ɗauka mu kamar yaranta. Ba abin da ya dame ta, mu kamar yaranta, yaran matan ƴaƴanta ba kamar yaranta. Ba a so ga me za ta gani a wurin. Me za ta gani a ina ce abin da yake jiki, ai shi yasa aka kira ta uwa, ai ita ne ya cancanci ta miki. Ke ba kya ganin iyamurai su suke mai ƴaƴansu omugo? Uwar miji ba ita take zuwa ta yi omugon ba, ta zo ta yi saboda ko kin ga mu bambancin al'adarmu da nasu ko mu kin gani idan namiji ya aure mace za ki ga shi su, sorry, mu za ki gane cewa ga matar Musa, ga matar Ahmad, kin gane? Kina tashi kin yadda cewa ke matar Musa ne da Ahmad, sai ki fara rashin kunya, baki san kowa ba sai mijinki, because haka aka nuna miki. Mun gane bambancin su ko waɗannan kabilun za su ce see our wife, see our wife, haka ne ko? Har a tashi my daughter, aka zaki kiran ki ko my daughter, ta rungume ki, ta rungume ki, ta jaki jiki, ke ku kin zauna kamar an saki a kwalba, kina ta haka haka a gaban uwar mijinta take kaza. To irin wannan ne yake kashe mu, sai ki ji tsana, tsana ya zo miki because an saki a kurkuku. Duk inda aka ce ai matan bata da kaza, bata da kaza. Kuma abin da ya kamata mu yi shine ita ma ta jaki a jiki a matsayin ki na yarta. Wallahi abin da ya kamata kenan. Kin ga ko duk muguntanki, duk kiyayyanki, idan uwar mijinki ta jaki a jiki, wallahi na ga wata uwar miji da ke jinjina mata har gobe. Na je me sunan shi Zuru, har gobe na daɗe ni ban gan uwar miji ban kai, ni ban taɓa gani ba ma. I have never seen, ni ban taɓa gani ba. Ta aure ɗanta lokacin babanta yana da kuɗi. Ita matan da ya aura, matan babanta yana da kuɗi, ta aure shi, shi ba shi da komai. As of the time ni har labari aka bani, aka ce akwai ran da ya tafi Lagos, an sa shi a mota a irin what do you call the trailer nan, ya tafi ba shi da sisi. Direban da ya kai ni ya ce mun yana tuƙi fa a gidansa yanzu, ya ce lokacin shi ya ɗauke shi ya ajiye shi a Ibadan, ya ba shi kuɗin da ya ƙarasa Lagos. Idan kuka ga kuɗin da yake da shi yanzu, the mother in law bata manta wannan matan. Tana nuna min wata friend ɗinta, tace friend ɗin ne take bata abincin da za ta ci lokacin. In ya tafi sai a zauna, sai dai kwanan abincin ta yana gidan su friend ɗin. Ko ni baban friend don su suna kuɗi, shi yake mata komai. Ta zo suka yi kuɗi. Maman mijin never forget wannan karamcin da ta musu. Idan ta zo Tana shigowa, mun je wurin maman, na jin around one something da dare ma. Muna shigowa tana murucin kan dutse. Baki mere mai sai da kika fito, baki shirya ba ne ko sai da kika baki fito, eh, baki fito ba sai da kika shirya.
Tana mata kirari.
Na gaban ki yayi kaza kaza. Ta mata kirari, ta mata kirari. Ta ɗauki kuɗi, maman ta buɗe zaninta ta ɗauki 2000 ta bani. Ana jire ki karɓa, kar ki ce na karɓa. Ta cire 20,000 ta replace mata. Ta zo saboda kirkin matan. Kafanta na ciwo matan. Kafanta na ciwo. Idan za a je maka, ba ta zuwa maka ko umra sai da mother in law. Mother in law ba ta da kafa yanzu. Za ta tura ta a wheelchair. Har su yaran ta dinga complain, yanzu za ta ɗauko baba kenan, za ta ɗauko baba. Kullum sai ta ɗauko baba sun tafi matan. Yanda kika san mamanta, wallahi zai yi aure sai da tana, ita ne take yin kishin mama mijin. Da aka zo sai mijin ya siya mata, ɗanta ɗin kenan, mijin matan ba, ya siya mata Prado. Da ya siya mata Prado, ta ce masa, "Wannan motan halak malak nawa ne ko ka bani aro ne?" Ya ce mata, "Naki ne, ga sunanki a takarda, ga komai a takarda, ga shi." Ta ɗauki mota, "Ka ce nawa ne?" Ya ce. Ta ɗauki ki sai ta ba ma matan ɗan, ta ce, "Ni ba duk duniya ba ni da abin da zan baki, wannan motar shine nawa, gashi na baki." Ta ba ta kyautar motar. Saboda tsabar ragen son da take mata. So kin ga akwai mothers like that. So kin ga ita yanzu wannan matan, dan Allah za ta iya mata mugunta? Ba za ta iya mata mugunta ba, don tana jinta a jiki. Duk wani abin da za a mata a gidan na sauran da za su mata, tana jinta a jiki, ita ko mamanta ne. So problem ɗin kenan, ta miki wanka, za ta miki wanka, ba wani kakkaucewa ce wani wai kar ta ga tsarecin ka dan me. In ta ga tsarecin shi ta mishi wanka yana jariri, to za ta ga tsarecin. A'a, uwa ce, uwa ce. Kuma da earlier the better, dole mu ajiye wannan abun wallahi. Za mu fi jin su a jiki cewa iyayenmu ne. Wannan shine. Any more questions? Any more questions? Ke kan kin shiru dubo, ba kya komai, ki ce komai ba. Ke kawana mai bacci, ba ki ce komai ba. Kina zugun. Ke ma kin shiru mai blue nan mun sai kallo.
Ba za a iya ba da, za ka iya kamar yanzu ka aure ka ce okay, ba ka so ka haihu yanzu sai maybe za ka ɗan ba da time.
Idan kika ba da time, idan ɗanki kenan guda ɗaya ya samu matsala fa?
A'a, ba wai ka ɗauka baby ba. Kafin ka ɗauki baby, maybe ka ce za ka ɗau baby sai nan da maybe 6 months, one year.
To, yanzu ba ga medical personnel a nan. Mun san cewa family planning, more than family planning, yana canza hormones ɗin ɗan adam. Baki taɓa haihuwa ba, baki san ya goyon ki yake ba. You don't know za ki aihu ko ba za ki aihu ba. Abu ne a ɓoye. Kin je kuma kin taɓa su da family planning, kin stop ɗinsu. You can use condom, it's fair if you want to use condom.
That's what I want to say.
You can use condom if you want. If you want to rest.
But shi ma an ce wastage of that sperm da maza haramun ne.
Wai sai shi ma kuma, shi ma ba ma wasu ɗin sperm ɗin ba tukuna ma. Wannan ɗin ma medically kuma yana musu illa shi ma. Sa'annan shi ma roban kuma akwai wani abu a jiki shi ma particles da shi ma yana shiga miki al'aura.
Some people say withdrawal method.
Withdrawal method kuma is dangerous. Withdrawal method ya fara withdrawal ba sa control, ba wani control withdrawal method Allah asali ba wani control, ba wani control, ah, ba wani control jare. Allah kina so ki dan huta ki. Ki dan haife ɗaya sai ki huta. Allah is better. Allah ko ki dan haifi ɗaya sai ki huta abinki. Ki roki Allah ya baki masu albarka sai ki dan huta, at least ki yafi ai. Amma hutun jaki da kaya ne ai. Allah, hutun jaki. Ni ba ban taɓa family planning ba, ƴaƴana shida. Ni likita ma ya ce ba zan taɓa haihuwa ba, na haihu. Na yi family planning ai ba na yi ba wallahi. Ni ba zan yi ba, ba ruwana. To that's it. Mun gama. To Allah ya wa aure albarka. Mutum nawa ne masu aure a nan? Na?
Biyu ne.
O, su biyu ne. To Allah Ubangiji ya ba sauran mazajen aure na gari. Allah Ubangiji, Allah ya sa darasin ne ya zame muku hanyar shiga aljanna. Mun gane da Allah ku daure ka ɓace ne mai yaro bakin da yaro ba. Muna ganewa dan Allah abu abin da zai zama mai nagarta. Abu amma dai wani, oh, give me a hug, not even a hug. A hug. Matsala ba. Allah duk wayewan ki ɓoye shi sai kin aure. Allah sai su maka wayo. To hugging nawa zaka yi? Ka taba wannan yau, ka taba wannan gobe, ka taba wannan jibi. Eh, haɓa ta Allah, wannan hugging din kuma hugging din na ƙarya ne fa. Akwai matsala fa. I don't want to go further. Eh, shikenan. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kage halitta a lokacin da babu shi. Ya da sama da lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah ubangijin bautan mu. Ya Allah Ubangiji, kai ka halatta aure, ka haramta zina. Ya Allah, muna roƙon ka tabbatar da alkhairan da ke cikin wannan aure, sharrin da ke ciki Allah ka war da shi. Allah ka ba su zuriya tayyiba, ka sa mata ce mai ladabi da biyayya, mai tsoron Allah, mai musunna ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba wa mijinta ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da sutura na halal. Ya Allah, ka sa wani zama da za mu yi kuma zama ne na suna da ikon Rabbul Izzati. Allah Ubangiji, ka sa an yi haɗi da za mu yi alfahari da shi. Sauran ƴan uwanta da suka taru a nan da ƙawayenta da suke tare da su da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Allah Ubangiji, ka sa aure ne da duk za su yi auren da za a alfahari shi. Allah ƙara musu juriya da haƙuri. Allah Ubangiji, ka raba su da ƴan iska, ka raba su da masu yaudara, ka raba su da masu ha'inci, zalunci, hasara, jini da kai, shirka, annabiwanci, gori, rowa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Mu da muke auren, Allah ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajen mu, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da sura na halal. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Gwamnatin mu, Allah kai ne Ubangiji mai sanya mulki ga wanda ka so. Allah ka ba mu wanda ya fi alkhairi ka ba su. Ya Allah, wanda suke kan mulkin, Allah ka dafa musu, ka sa dora su akan daidai, ka raba su da yin ba daidai ba. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Baki da suka zo daga nesa, Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriya daga sharrin mutum da aljan, yaro mace ko namiji. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Ka sa mu cika da kyau da imani, ka tabbatar mana da rayuwa mai albarka, ka sa da alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.